Abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurgu, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da take maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Eh, mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa, haƙuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina zana baki.
Zo kusantu da ni, zana rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni.
Samira, daga ina kike?
Daga ina nake kuma, anti? Yaushe muka fara haka ni da ke?
Samira, ba za ki kashe min aure ba. Na gaya miki, na sha gaya miki, amma ba kya jin magana ko? To bari ki jin faɗa miki. Ba asiri kike ba, ko da a ce tsafi kike yi. Kin san cewa Hajiya Suwai ba za ta taɓa yadda ki aure ɗanta ba ko? Don haka Samira, ina mai baki shawara tun kafin ta san abin da ake ciki. Ki rabu da ɗanta.
Anti Kubura, me yasa kike da tsoro ne haka?
Au, kin mamai da ni wata sakarya ne? Ina magana kina min dariya?
Anti, soyayya ta da Kamal ba irin wacce ake ja da baya bace. Ba na buƙatar taimakonki. Dan ni ba a shigan mani. Ni kaɗai nake tarowa kuma ni kaɗai nake magani. Don haka ki sa ido ki gani. Ba na buƙatar wai ki shigo ko ki ce ba na buƙata ma kawai anti. Ke dai ki sa ido ki kallo.
Hello? Umma, wallahi Umma ina cikin matsala. Samira ce take bada matsala ga baki ɗaya. Samira ta canza ɗabi'unta da muka santa da su Umma. Kwata-kwata yanzu Samira ba ta jin magana na. Ciwon kai kawai take bada kullum Umma. So take yi ta kashe min aure Umma, Samira so take yi ta kashe min aure. To shikenan Umma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Kamal. Zo zauna. Zauna.
Mummy, gani.
Ni wace yarinya ce na ji kuna waya da ita ne?
Me kika ce, Mummy?
Na ce wace yarinya ce na ji kuna waya da ita?
Wallahi Mummy, yar gidan.
Kaga ba na son wani kwana-kwana. Gaya min in ji wace ce surukattawa.
Mummy, yar gidan wani tsohon ɗan sanda ce. Ina nufin tsohon kwamishinan garin nan.
Ya sunanta?
Sunanta Zainab.
To abin da nake so da kai Kamal, na gaji da zaman nan naka, ka shiga ka fita babu aure. Ka yi ƙoƙari ku daidaita kanku, ka ji ko? In kuka daidaita kanku sai in gaya mahaifinka. Sai a je a yi magana a kai ma kai auren nan kawai in huta in samu 'yan jikoki. Ko?
Insha Allah, insha Allah.
To, ina nan na sauraron ka. Ka ci abinci?
A'a, yanzu dai na sauka zan je in zuba a kicin.
To maza a je a ci abinci.
To shikenan.
Mama, akwai matsala fa.
Na'am. Wace irin matsala?
Tsakanin Yaya Fahad da Rukayya.
Wani abun ne ya faru?
Rukayya ta gaya mun Yaya Fahad ya canza mata, ba kamar yadda suke da ba. Amma na ba ta shawara akan ta same shi, su yi magana ta ji mene ta mishi. Ko ɗazun da na ce miki zan je gidansu, ita ta kira ni akan mu yi magana.
Ya suka yi?
Shi dai bai ce mata komai ba.
Amma dai ya ce tana zargin shi akan yana kula wata.
A wannan maganan banza ne, idan ma zargin shi ta yi, ai bai kamata ya juya mata baya ba idan har ba neman wata ya koma yi ba.
Bayan wannan ya ce akwai wani. Amma zai kira ta a waya ya sanar da ita. Mama, Rukayya tana son Yaya Fahad fiye da komai nata. Ya lura da haka ne shi yasa yake so ya wulaƙanta ta.
Bai isa ba, zai dawo ya same ni.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Sadiya. Sadiya. Me yake faruwa? Me yake damun ki?
Alhaji, wannan yaron ne yake so ya da hannu agogo baya.
Kamar yaya?
Akan maganar aurensa da Rukayya.
Ya ce me?
Abin da nake zargi na rabuwa da ita ne yake nema ya tabbata.
Ya furta da bakinsa?
Bai furta haka ba, amma ya nuna halama.
Alama kamar yaya?
Cewa yayi wa yarinyar tana zargin sa da yana neman wa'yansu 'yan mata bayan ita. Kai zancen banza. Bayan haka kuma wai yana da maganar da zai yi da ita a waya. To ko ma wani irin magana zai yi da ita, wallahi sai ya aure ta.
Sadiya, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Komai zai wuce. Komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Insha Allah komai zai daidai. Ci abinci. Ko sai na zo na baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gani Abba.
Me ya haɗa ku da Rukayya?
Ta kira ni, na je mun haɗu da ita. Ta tambaye ni cewar me yasa na canja mata, ba na ba ta kulawa kamar yadda nake ba ta a da. Na gaya mata gaskiya. Yawan zargina da take na cewar wai ina kula-kulan 'yan mata, shi yasa na canja mata.
Gaske ne kana kulan-kulan 'yan mata?
A'a, wallahi ba gaskiya ba ne Abba. Wannan ba ɗabi'a ta bace. Idan ta ganni ina waya ko kuma ta kira ni a waya ta ji ni busy, shikenan sai ta yanke min hukunci. To Abba kuma ni zan zauna ne ko ba da wanda zan yi da shi sai dai 'yan mata? Kuma kaga Abba, ni ne ake sa ran zan aure ta. Kuma tana zargina tun kafin a yi auren. Kuma zargi ma haramun ne a musulunci. Shi ne nake tunanin anya ku aure zai yi tsakanin da ita.
Wannan gaskiya ne. To, idan dai wannan ne matsalar, ina ganin babu wani matsala, za a iya warware ta.
A'a, Abba ba ita kaɗai bace matsalar Rukayya. Rukayya fa ba ta da lafiya.
Me?
Eh, ba ta da lafiya domin ba ta cikakken one week ba tare da ta samu matsala ba. Aljanu ne suke damunta kuma suna buge ta. Ba shine ni nake tsoron gaskiya in aure wacce take da aljanu.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina, na so ka da gaske, ka yi nuna mini
Hello?
Zarar na kai haka a wajenka?
sakar mini yarda.
Kamar ya haka?
Rashin muhimmanci na mana.
Ni na ce baki da muhimmanci a gurina ne?
Idan ina da shi to ka nuna min mana.
Kina da muhimmanci a gurina Rukayya, sai dai idan ke ce kike ganin kamar baki da muhimmanci.
Wulakanci ne abin da kake min kenan?
Bana wulakanci, ke ma kanki shaida ce da ina wulakanci ai da kin gani.
To idan ba wulakanci ba me kake min?
A'a. Wai me ne miki ne haka?
Tun jiya ka ce zaka kira ni, amma shiru har yanzu baka kira ni ba. Kana can kana tare da 'yan matanka ko?
Kai, Rukayya. Wai me yasa ƴan mata na suka tsokale miki ido ne?
No, ba sa gabana. Kawai dai ina so ka san abin da ya dace ne.
To ni ban san abin da ya dace ba kenan?
To wanda ya san abin da ya dace ai ba zai yi abin da kake yi ba.
Rukayya, duk wanda fa aka ce bai san abin da ya dace ba kenan ba shi da hankali. Kina so ki ce tun da ni kin ce ban san abin da ya dace ba ni ban da hankali kenan?
No, kar fa ka canja min topic.
Kin ga, Allah ya isa. Ta yaya ni ne zan aure ki kuma kina gaya min irin waɗannan maganganun? Kina ga zai yiwu?
Saboda ka fahimci irin sa da nake maka shi yasa kake wulaƙanta ni ko?
Ke? Ke kuma saboda kina so na shine kike amfani da wannan daman kike so ki gaggaya min maganganu marasa daɗi irin wannan ko?
Ban faɗi wannan magana da wata manufa ba, amma kana nema ka mai da ita mummunar magana.
Kin ga, duk wanda ya ji wannan maganan to ya san mummunan magana ce.
Don haka abin da nake so da ke shine ki haƙura ki fita daga rayuwata, ki ƙyale ni. Ki je ki nemi wanda ya san abin da yake yi sai ku yi rayuwa da shi. Kin gane ko?
Nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba, ban amsarki a labarinki.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah.
To me yasa ake taɓa mana kodiyar mu?
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri bayan Allah.
Idan baya son ta a gaya masa mu muna son ta.
Za a gaya masa, za a gaya masa. Ku yi haƙuri. Kuma ba mu san abin da yake faruwa ba.
Wallahi ba za mu yarda da wulaƙanci ba.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Alhamdulillah. Sannu. Rukayya? Sannu. Ya kike ji?
Assalamu alaikum. Ana kallo ne? Ya yi kyau. Hajiya.
Na'am.
Allah wata magana muke so za mu yi ta tsakani da Allah. Mu fahimci juna. Misali ya zo a same ki, a ce an ga aiki tana yawan waya da samari, ta kira wannan, ta kira wannan, ya za ki ji a ranki?
Ba zan ji daɗi ba.
To abin da ya faru da wannan yaron kenan da budurwarsa Fahad. Tana zargin shi wai yana yawan waya da 'yan mata, ita gaskiya ba za ta iya ba. To kuma kin ga aure da zargi babu aure.
Ta kai fito maka kenan?
To ai wannan ba shine babban matsalar ba Hajiya. Babban matsalar guda ɗaya ce. Kin ga idan muka duba ni da ke ba auren dole ba ne. Ba a matsa miki ba, ba a matsa min ba. Kuma muka ga juna muka ce muna so, kuma iyaye suka yarda suka sa albarka a kai aure. To ba na son a matsa wannan yaron lallai sai ya aure wannan yarinyar. Saboda ba nan gizon take yake saka ba, cewa fa tana da aljanu.
Aljanu kuma?
Ƙwarai kuwa aljanu. To kin ga kada a matsa a yi auren tsakar dare su tashi su rufe mun da duka. Yawo. Anyway, ni zan fita sai na dawo.
Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba.
Na'am.
Baffa.
Ya kuka yi da shi? Me kuma ya faru?
Kuma wulaƙanta ni yake yi.
Shi Fahad ɗin?
Ba abin da na mishi, haka kawai yake wulaƙanta ni don ya ga ina son shi.
Ya ce miki wani abu ne?
Cewa ya ba zai aure ni ba.
Shi Fahad ɗin? Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za ki aure shi. Ki daina wahal da kanki, kin ji? Ki kwantar da hankalinki.
Na za ka je? Na ji abubuwan da ka je ka tsara wa mahaifinka ƙarya da gaskiya.
Mama, wala duk abin da na gaya Abba gaskiya ne, babu ƙarya a ciki.
Inda gaskiya ne ainihin ya kamata ka gaya wa.
To ai ke baki bani dama ba.
Na baka dama ka min ƙarya kamar kai ma mahaifinka?
Mama, tunda nake da ke, ko kuma in ce tunda kika haife ni, ban taɓa miki ƙarya ba, kuma na tabbata ba zan fara yanzu ba.
Wallahi duk abin da na faɗa gaskiya ne. Ki yadda da ni.
Fada asai baka da adalci, baka da imani?
Mama, rashin imani me na yi?
Sai da ka lura da yarinyar nan ta zurfafa cikin son ka, idan har ta rasa ka za ta shiga uku, shine ka kullo da wannan hanyar domin ka barta?
Mama, ba haka ba ne. Akwai abin da baki sani ba, ko kuma in ce akwai abin da baki fahimta ba. Ni ba son Rukayya ne ba na yi ba. Wallahi ina son ta, Allah ya sani. Amma matsalar Rukayya nake gudu. Matsalar ta kuma shine aljanun da suke damunta. In ba haka ba, ba ni da wani matsala da Rukayya ni.
Aljanu waye bai da aljanu? Tambayar ka nake, waye bai da aljanu?
Mama, ba irin wanda kike nufi ba.
Akwai wasu aljanun ne bayan wanda muka sani?
Mama, idan baki sani bari yau in gaya miki. Rukayya fa da kike gani ba ta cikakken wata ɗaya ba tare da ta yi rashin lafiya ba, kuma aljanu ne suke buge ta.
Zancen banza kake yi, aljanu kowa yana da su.
Mama, na tafi ranta na ɓaci kawai sai su buge ta ta faɗi.
Na san Rukayya tun kafin ka santa, ka ji ko?
Mama, kar ki bari na auri yarinya mai lalurar nan. Idan na fi auri wannan yarinyar Rukayya da wannan larurar, wallahi burinki ba zai cika ba. Ni ma kuma burina ba zai cika ba. Dan Allah ina roƙonki, kar idan ki rufe, ki sa na auri yarinyar da zan zo in faɗa cikin garari kuma ke ma ki faɗa cikin garari. Dan Allah ki haƙuri, ki bani na auri lafiyayya saboda gudun samun matsala mama. Dan Allah.
Ka fi kowa sanin halina, bana magana biyu. Don haka ka daina ɓata ma kanka lokaci.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance.
Ya na ganki da mayafi?
Unguwa zan je, Rukayya.
Unguwa, amma dai ba daɗewa zaki ba ko?
A'a, ba zan daɗe ba, ai ba nisa zan ba, yanzu nan zan je in dawo insha Allahu.
Shikenan, sai kin dawo.
Sakar mini yarda, ka ce masu ni ka zaɓa.
Zara, kin ga halin da nake ciki ko? Mama ta juya mun baya, ni na rasa tudun dafawa Zara.
Ba mama kaɗai ta juya maka baya ba, dan ni ma bana goyon bayan ka.
Saboda?
Saboda abin da kake shirin yi ba daidai ba ne, yaudara ce kuma cutarwa ce.
Zara, duk da gaskiyar da nake da ita da kuma tarin hujjojin da nake da su?
Hujjar ka ɗaya ita ce ka ce ka samu wata.
Ke? Wa ga miki cewa na samu wata?
Alamominka ne suke nuna min haka.
Ko da a ce na samu wata, Zara, ita Rukayya ita ce ta ba da ƙofar yin hakan.
Ba ruwan Rukayya, kawai daman tun asali kana da sha'awar yin haka.
Ko ya haka ne? Ni fa dan uwanki ne Zara, amma kike ƙoƙarin ajiye niki ɗauki wata?
Ka bar magana yan uwantaka, maganan gaskiya da gaskiya ake ana.
A'a Zara, in dai maganan gaskiya ake, to ni ne mai gaskiya, don haka dole ku goyi bayana.
Ka yi haƙuri yaya, baka da gaskiya a nan don kun ma raba hanya da ita, don ni ba ma na goyon bayan ka.
Zara, idan har zaki yarda da ni kuma zaki ji hujjojina, dole zaki yarda da cewa ni ne mai gaskiya. Don Allah ki saurare ni.
Ina jin ka.
Ko mun ƙarfin igiyar soyayya ko kuma ta aure, zargi tsinka ta yake. Na san kin san da haka ko? To so kike na aure Rukayya tana zargi na, auren ba zai taɓa yin tasiri ba. Haka zalika kuma uwa uba kin fi kowa sanin cewa yarinyar nan Rukayya ba ta cikakken wata ɗaya ba tare da ta rashin lafiya ba. Duba da aljanna da suke damunta. Ranta yana ɓaci, aljanna da suke damunta buge ta suke. Haka kike so na aure ta ya zama ba da kwanciyar hankali? Idan na aure Rukayya a haka, wanne zan yi, aure ko jinya?
Lafiya ko na ganki ranar tsaka, Hajiya Hafsa?
Ke dai bari. Ai, yarki ce yanzu nan ta taso ne da kika ganni haka.
Me ya faru?
Gaba ɗaya yarinya a rikice take tun jiya ta rikice min, na rasa kanta har kawo fitowar nan tawa da na kamo hanya na taho gidan nan. Gaba ɗaya na rasa kane kan gadonta.
Me ya rikita ta haka?
Fahad mana.
Wani abun kuma ya sake ce mata?
Ah, dama ya taɓa cewa da ita wani abin ne?
Na san sun samu matsala jiya, amma na ci mishi mutunci, yanzu haka ma na sasanta komai.
Ikon Allah, ai ni ban ma san komai ya faru ba, har ta kai ga cin mutunci?
Wai zarginsa take yi akan yana kula wata bayan ita.
A'a, iko sai Allah, magana ta zama biyu kenan.
Ita mai ta ce miki?
Ai abin da baki sani ba gaba ɗaya wacce gaba ɗaya ya canza mata, wai kamar yana nuna mata ma ba zai aure ta ba.
Wannan maganan ba gaskiya ba ce, maganan dai da na gaya miki ita ce.
A'a, to Sadiya, wai ba rami me ya kawo a kula da rami? Kuma idan an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sawu.
Wannan haka yake.
Me yasa ya canza mata? Me yasa yake nuna kamar baya santa? Lalle akwai wani abu da yake faruwa.
Dalilin dai shine wanda na gaya miki, kuma na yi matukan hacci.
A'a, kwana biyu fa na lura yaran nan suna yawan samun matsala a tsakaninsu.
Kin manta da aurena da Alhaji Baffa ne saura sati 2 ya rage a ɗaura auren mu aka mai mishi da kayan shi.
Gaskiya kan ban manta ba, haka fa aka yi, amma kuma ikon Allah gashi an yi an wuce gurin ga rabon fahan nan da Zara.
Ya kamata a ce kin bata misali da aurena. Idan kin koma gida ki turo min ita.
Ai kuwa wato sanadin aure ya tashi kenan har lissafin yadda auren iyayen ya kasance za a yi. To ai na bata labari. Insha Allahu na turo ta.
Ta.
Ke ba zan koma ba sai na ɗan huta tukuna.
Huta abunki.
Salamu alaikum.
A'a, mama sannu da zuwa.
Yawwa Rukayya.
Kin dawo?
Allah ya nufa. Wato fita da kika ga na yi gidan su ba Baffa na je.
Eh. Mama, gurin shi kika je ko gurin mahaifiyar shi?
Gurin Hajiya na je.
Umma ya kuka yi?
Wato Rukayya, abin da kika gaya min ya sha bamban da ni kuma abin da na je na tarar na gaba da abin da yake faruwa tsakaninku a gidan nasu.
Umma wallahi matsalar da na gaya miki ita take faruwa. Wani abu kika ji daban?
Me yasa ke ma kike ɓoye min laifinki?
Umma me kika ji kuma game da ni?
Ya gaya mahaifiyarsa cewa kina zargin sa akan wai yana kula wata. Shine yanzu da na je labarin da na samu kenan a gidan.
Gaskiya Umma ba haka ba ne. Ya faɗa haka ne kawai saboda ya kare kansa.
To kin ga idan ma kina zargin sa ki daina. Ki tsaya a matsayinki, ba abin da ya miki zafi da al'amuransa. Kin ji ko? Yanzu ma mun rabu da mahaifiyarsa akan cewa lalle in gaya miki ki je ki same ta akwai maganar da za ku yi da ita.
To.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zan je, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na Rukayya, kin gama ta sako na?
Eh, na gaya mata.
Na kira wayanta ne bata ɗauka ba. To ta taho ne ko bata taho ba?
A'a, bata taho ba yanzu dai take shirin tahowa.
To ki ce kar ta taho? Fahad zai zo ya ɗauke ta.
Yau wato shikenan sai an jima. Masha Allah.
Hello? Kana ina? Ka zo ina son ganin ka.
Salamu alaikum. Mama. Ayyo Allah, gani.
Ka je gidan Surƙayya ka taho min da ita.
To mama.
Na'am. Kin shirya?
Eh, na shirya.
Ya aka umman su Zara ta kira ki baki daga ba?
Eh Umma, na ga miss call ɗin amma kuma wayata tana silent. Wani abu ne?
Lafiya lau, cewa ta ki jira za a zo a ɗauke ki.
To shikenan.
Mama take nufi da na je na ɗauko Rukayya. Lalle akwai dalilin yin hakan. Kuma akwai abin da yake faruwa. Kuma me ke faruwa? Babban abu ne wannan.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zan je, ayi maraba da ni.